Zan ɗan bamu wasu kalmomi guda biyu na shawara. Kamar yadda aka ji jiya, mun ba da shawara a wajen majalisin karatun da muka yi jiya a Zontu. Kuma Allah ya taimaka shawarar nan ta isa ga wasu ‘yan uwa, kuma sun samu wato ainihin natsuwa. Abin da nake so in faɗa mana shine, Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Hujurat, yana cewa ya ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ko ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, haka ne? Idan wani ya zo muku da labari, wane ya aikata kaza, wane ya ce kaza, wane ya yi kaza, sai Allah ya ce fata bayyin. Allah ya ce ku yi bincike. A wata riwaya fata sabbatu, ku tabbatar da gaskiyar mai labarin. Me yasa Allah ya ce in labari ya zo ku yi bincike? Saboda an tusibu qauman bi jahalati, kar ku fada ma wasu mutane cikin jahilci ba tare da shina ba, fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai a waye gari abin da kuka aikata kun yi nadama. Wallahi wannan ka'idar duk wanda ya dabbaka ta a gidansa na aure, duk wanda ya dabbaka ta a kasuwarsa, duk wanda ya dabbaka ta a rayuwarsa, ko a ina ka dabbaka wannan ka'idar za ta taimaka maka. Muna ganewa? Zaka zauna lafiya kuma zaka samu sauƙi a lahira, baka je da haƙƙin mutane ba. Kuma wannan dalilin saukar wannan aya, akwai kissa ce doguwa wanda wani bawan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikai karɓo zakka ɗin nan a wajen wasu mutane. To can a jahiliya akwai rashin jituwa tsakani. Su mutanen garin sun tara zakkar, suka ga an daɗe ba a zo ba, sai suka fito da zakkar za su kawo Annabi. Sai ya hange su a hanya dandazo guda, sai ya tsorata cewa ko dai waccan gaba ce ta taso za bayan kuma an shigo musulunci. Da ya tsorata sai ya koma wurin manzon Allah. Inda ya ce ya Rasulullahi na tsorata ne na dawo, kaga da ba matsala. Sai ya ce ya Rasulullah, mutanen nan naje karɓar zakka sun hana ni zakka, sun ma yunkura za su kashe ni. Annabi ya ce haka suka aikata har an shirya yaƙi za a yaƙe su. To dai Allah ya taimaka ba a yaƙe su ba, Allah ya faɗi wannan aya, ya ku masu imani in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da aka yi bincike sai aka gano abin da ya faɗa ba haka ba ne, ai mutanen su suka ma tara zakka sun kagara a karɓa, har ma sun taho hanya don su kawo ta da kansu. Ashe bincike in labari ya zo yana da kyau ko? Bare to wancan zamanin da babu recording, ba video, ba audio. Yanzu kuma Allah ya kama lokacin video da audio, haka ne ko? Da wasu hanyoyi da za a iya gane wani abu in ya faru. Idan wani ya zo ya ce maka wani malami mai wa'azi ya faɗi kaza, sai ka ce ya kawo maka bidiyo. Yanzu ba mun yi karatu yau ba? Idan wani ya ce an faɗi wata magana a cikin karatu, ko da ya yanki minti 5 ya tura ma, sai ka ce kawo mun full ɗin in saurara daga farko zuwa mai zuwa ƙarshe, kuma saurare na basira. Jama'a muna ganewa? Da haka za ka gane me abin da wannan ya faɗa haka ne ko ba haka ba. Mutane da yawa sun kira ni a waya akan abin da ya taso, na san duk kun gani a wayoyinku. Ina son mu saba da adalci. Mu saba da adalci. Professor Ibrahim Makari shine ɗaya daga cikin limaman babban masallacin Abuja ko? A wajen karatu yana yin bayani akan yadda idan gwamnatoci suka ƙyale mutane da yunwa, ana ganewa? In aka ƙyale mutane da yunwa, aka ƙyale mutane babu abinci, sannan babu tsaro, duk wata barna ta nan take bullowa. Kaga wannan bayani nashi gaskiya ne a ƙarƙashin allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Idan ina dan izala, shi yana dan dariƙa, sai Allah ya ce kada masa adalci. Haka aka faɗa. Jama'a muna ganewa? Wannan bayanin da yayi, a cikin bayanin har ya ba da misali ya ce fa saboda matsalar yunwa, idan ɗiya mace aka wayi gari ta kai lokacin da saboda yunwa ta ga za ta mutu, har tana iya ɗaukar kanta ta bayar a bata abinci. Muna gane wannan? Sai aka yanke duk bayanan da ya baya, sai aka ɗauki iya inda ya ce mace ta ba da kanta a bata abinci. Iya nan aka yanki ana turawa cewa ya halatta zina, ya ce mace ta ba da kanta a bata abinci domin kaza. Wace riba za ka samu don ko baka ƙungiyar mutum ko baka son shi sai ka masa sharri? Akwai riba a ciki? Akwai alkhairi? Ku jama'a mu gyara zukatanmu, mu riƙa yi domin Allah. Magana in ka yi ta nan duniya kaɗai bata wuce ba, za ka maimaita ta a lahira, kuma a gaban Allah. Mu san wannan, ko da mutum baya ƙungiyarka. To yanzu wannan maganar ita ce hadithul majalis. Wallahi har wasu malamai ba su bincike ba, sun karan ne kawai akan Sun yi gini ne kawai wanda ya faɗi maganar ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, don haka abin da ya faɗa ba haka ba ne, ba tare da sun bi maganar ba. Kai, akwai mutumin da kana ma da lambarsa, kana iya kiran shi, wane, me ka faɗa akan kaza, ya kace kaza, ni ina ganin abin da ka faɗa kuskure ne. Ƙarshe sai ka mai gyara kai da shi, tsakaninka da shi da Ubangiji, ba tare da wani ya ji ba ko ya gani. Amma ba haka muka ɗauka ba. Irin maganar da ake yaɗawa saɓanin abin da aka faɗa, ana son sai an wulakanta wane, sai an jingina masa mummunan abu. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya sa maganar ta riga ta yaɗu, ko da tsokacin da na jiya, kusan mutum sama da 15,000 sun gani tsakanin, har yanzu bai kai 24 hours ba. So ashe kaga abin ya tafi inda baka zato. Don haka kowace irin mutane. Sannan wata gaba abin tsoro, kai da ba malami ba, matsalan malamai me ya kamata? Ka ja bakinka, kai me? Kai shiru, ka kyala malamai, kai dai ka sa kunne, amma ba kai ne za ka yi hukunta malamai ba. Malamai ne ya kamata su yi magana akan me? Akan matsalar da ainihin shafi malamai. Wannan ya kamata mutane mu kiyaye. Ba kowace magana za a faɗa a Facebook ko a Twitter ko a wata kafa ka yi comment ba. Idan ba ka da ilimin comment akan wannan magana, kai shiru da bakinka, domin duk abin da ka rubuta sai Allah ya tambaye ka ranar tashin alkiyama. Jama'a, muna ganewa? Wannan shine jan kunnen da nake so in wa kaina da kuma ainihin ƴan uwana musulmi. Ko da baka son mutum, ko da baka ƙungiyarsa, ko da baka da fahimta irin tasa, Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce kada jin zafin wasu mutane ya hana ku ku yi masu adalci. Allah ce ku yi adalci. Adalci shine aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Wannan adalcin da za ku yi. Kuma haka su ma ƴan ɗariƙun suke yi. Idan magana ɗan Izala ya faɗe ta, kwanan baya Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya faɗi wata magana. Kabiru Gombe yake magana akan abin nan, irin wannan maganar na yanda ƴan mata suka shiga wani yanayi da sauransu, sai aka yanki iya maganarsa. Kai, bari in takaita muku. Yankan bidiyon malami ka tura akwai hadari. Kuna ganewa? Yankan bidiyon malami ka tura, ya kamata wannan karatun da muke riƙa zaman mana darasi. Mu koyi ɗabi'u na ƙwarai, mu koyi halaye na ƙwarai, mu koyi girmama juna, mu koyi mutunta juna, amma ba mu koyi ƙullawa juna sharri. Aka yi ta yawo, Kabiru Gombe ya ce kaza, wannan ba daidai ne ba. Mu gyara zukatanmu. Waɗanda ba mu ba, ba haka suke yi ba. Kuma su ma suna da bambance-bambance me a tsakaninsu. Kuma malami ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba, in ka je gida ka mai gyara sai ya fi mutunta ka, ko ka kira shi ka mai gyara sai ya fi mutunta ka. Jama'a, muna gane wannan? Mu yi ƙoƙari mu gyara irin wayannan matsaloli saboda zamantakewar mu ta kyautatu. Ka kyautata wa ɗan uwanka zato, ka kyautata wa ɗan uwanka musulmi zato. Idan yayi ba daidai ba, kana iya addinu an nasiha, ko ba haka ba? Ka ainihin ƙoƙarin jawo hankalinsa, ku tattauna. Kila yana da dalili fiye da wanda ma ya faɗa a majalisi, sai baka dalilinsa. Ɗazu wani mutum ya kira ni, Allah shiga fata malam, yanzu wannan abin da aka ce mace tana iya yin zina, mace ba, mace tana iya yin zina dan ta yi kaza, ta yi kaza. Wani malami ya faɗa haka. Sai na tambaye shi na ce, ka saurari bayanin malamin ko faɗa maka akai? Tsakaninka da Allah. Sai ce tsakani ga Allah ji ne ana faɗa. Na ce baka saurara ba? Ya ce eh. Na ce to ina baka shawara ka nemi karatun ka saurara, in baka da shi ni zan tura maka. Ana ganewa? Ka nemi karatun ka saurara. Eh, yanzu wannan irin shi wallahi da yawa, ba shi kaɗai ba ne, amma shi wannan gab da zan fito ɗin nan ya kira ni. Yanzu wannan bai kamata ku yi wani abu akai ba, ya kamata ku yi wani abu. Nace to gaban me ya dace mu yi? Ko ba haka ba? Kenan a fito a ce dan kaza ne, kila ma ne ce dan wuta ne. Ba haka halin mu yake ba. Da yamman nan ina gab da fitowa karatu. Ka saurara? Ce bai saurara ba. Na ce mushi ta'aliƙin da na yi a kai ƙarin bayani, ka saurara? Ce bai saurara ba. To ya kake so a yi? To mafi yawan mutane idan suka ji magana akan wane ko su wane, suna ƙarawa ne ba tare da bincike ba. Alhali binciken nan asasi ne a addini, umarni ne na Allah, kuma zai rage mana fitintunu da yawa. Sannan wato ƙabilancin ƙungiya matsala ne. Duk abin da ba ɗan ƙungiyar ka ya faɗa ba za ka yadda ba, wannan matsala ce. Muna ga mutane, in dai ana so musulmi su samu nasara, sai mun cire ɓangaranci. Ko da ina da ƙungiya, ba laifi in yi ƙungiya, kai ma ba laifi kai ƙungiyarka, ba laifi ba ne. Inda matsala take, ka ce idan ba malamin ƙungiyarka ya faɗi magana ba, ba haka take ba. Shi ma wancan ya ce haka, to wa zai saurari wani? Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Allah ka ba mu iko mu gyara.
Don haka wannan ababi na nasiha, ko da wannan magana za ta zo maka, to ka tsaya ka saurare ta da idon basira. Ana bayani ne akan illar yunwa. Kuma wanda suke faɗin wannan magana, mu duba hadisin manzon Allah muna sallallahu alaihi wasallam, wannan a cikin Riyadu Salihin, wanda wata baiwa Allah ta zo wajen ɗan uwanta cewa suna cikin talauci, gashi gashi ya taimaka mata. Yace zai taimaka mata amma sai idan yayi lalata da ita. Ba haka yazo a hadisin ba? Annabi yake ba labari, ga hadisin a Riyadu Salihin. Da yake tana da imani sai ta kiyarda. Yace to shikenan ki tafi. Bai taimake ta ba, ita kuma bata yarda da wannan lalata ba. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ba da labarin, falamma alammat biha sanatun min sinin, da wahala ta ishe ta, yunwa ta kama ta, sai ta dawo ta ce ta karɓi wannan tayin da ya mata, ya bata abin da zai bata, yayi abin da zai yi. Haka suka yi ittifaki. Bayan ya bata abin da zai bata, ita kuma ta bada kanta din. Kafin ya afka mata sai ta ce ka ji tsoron Allah, ko ba haka ba? Kar ka buɗe zoben da ba haƙƙinka ba. Wannan magana da ta faɗa mai sai Allah ya sa mashi tsoron Allah, sai bai yi wannan aikin ba. Kuma abin da ya bata sai ya ce ya bata. Wata rana da dutse ya ɓoye da su, ko ya kife da su, ya rufe da su, da wannan aikin alherin ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, in na bar mata wannan dukiyar kuma na bar aikin don kai na yi, ya Allah ka rage mana wannan masifa, ka buɗe mana wannan dutse. Kuma Allah ya buɗe musu. Yanzu wannan idan da a wannan ka ɗauko mana tsoron Allah ka ɗora shi a nan, inda mana tsoron Allah ne, da yanzu wannan labarin ba shi yake yi ba, ko ba haka ba? Shi kawai maganar ka ji tsoron Allah bai taso ba, kuɗin shi ya sani, zai yi abin da zai yi ne. Ashe mace tana iya shiga yanayin da za a kai ta ga haka din. Yunwa fa ake magana, tsanani ake magana. Sannan ba Allah ta'ala ce illa man ukriha ba wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mutumin da yaga cewa za a kashe shi ko ya faɗi kalmar kafirci, wani fa aka sa cikin sahabbai, Ammar dan Yasir ko, ya faɗi kalmar kafirci ko a kashe shi, ya faɗi maganganu baƙaƙe akan manzon Allah. Annabi ya tambaye shi ya ce lokacin da ka faɗa haka ya zuciyarka take? Yace zuciyata tana cike da ƙaunarka, cike da imani. Sai ya ce to haka haka mumini yake, ba abin da ya samu imaninka. Allah ya saukar da aya ya ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta masa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Idan wahala tana iya sa mutum ya faɗi kafirci kuma bai kafirta ba, ina ga wani aikin da bai kai kafirci ba? Nan kaga ba halattawa ake ba, ana gaya maka cewa wahala tana iya kai mutum inda baka tsammani. Idan da za a tono asiri abubuwan da ya ta faruwa IDP IDP, yaran da aka kawo 'yan gudun hijira, nawa aka samu da ciki? Wata abinci kawai za a auna mata, ba halal ba ne, bai halatta ba, alfasha ce. Amma wani lokaci dan adam ya samu kansa a wani lungun sai ya aikata abin da bai yi tsammani ba. Jama'a muna ganewa? Don haka faɗakarwa ce ake yi gare mu cewa ita yunwa ba halin da ba ta kai bawa. Idan karatun ne baka gane ba, sai ka mai magana kai, in ma ka ce na gane amma ban yadda ba, ba laifi, amma kar ka kulla sharri. Kun gane saƙon? Shikenan, idan muka yi haka sai mu zauna lafiya. To Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.